Mahaifin mijin Maryam Sanda, Alhaji Ahmad Bello Isa, ya bayyana cewa ya yafe mata, wadda aka ɗaure bisa laifin kashe mijinta marigayi Bilyaminu Bello, tare da goyon bayan afuwar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mata a kwanakin nan. Alhaji Ahmad Bello ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa da manema labarai a Abuja, inda ya ce ya yafe Maryam Sanda shine matakin da ya dace domin samun zaman lafiya, domin kuwa a cewarsa ramuwa ba za ta dawo da ɗansa ba. Ya ce tun kafin hukuncin kotun ya riga da ya rubuta wasiƙa zuwa ga ma'aikatar shari'a da hukumar 'yan sanda, yana roƙon da a yi mata afuwa saboda yaran da ta bari. AMC Hausa ta rawaito cewa a watan Janairu na shekarar 2020 ne babbar kotun Abuja ta same ta da laifin kisa, inda ta yanke mata hukuncin kisa. Sai dai a watan Oktoba 2025 shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya sunanta cikin jerin mutane 175 da yawa afuwa ta musamman. Sai dai wasu daga cikin 'yan uwan marigayin sun bayyana rashin jin daɗin su game da wannan afuwa, suna mai cewa wannan mataki ya sake buɗe musu raunin da suke ƙoƙarin manta da shi, tare da bayyana cewa hakan babban zalunci ne ga adalci. Wannan lamari dai ya haifar da muhawara tsakanin jama'a, inda wasu ke ganin afuwar ta nuna tausayawa da jin ƙai, yayin da wasu ke ganin hakan na iya raunana amincewa al'umma ga tsarin shari'ar ƙasar nan.